Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Bawa, wanda kuka fi sani da Ubangara a comedy. Ina tare da Umar Wanka, wanda kuka fi sani da Ɗan Alhaji a comedy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya Monday, misalin ƙarfe 9:30 na dare, na ji labari, na shiga a Instagram, na gani ana ta yada abubuwa kala-kala, posting cewa Allah ya yi wa Kamal Aboki rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ya Allah, Allah sa ya cika da imani, Allah masa rahama, Allah sa ya huta. Ubangiji ya Allah, Allah sa can ya fi mai nan. Ubangiji ya Allah, Allah ƙara masa hasken kabari. Ubangiji ya Allah, Allah ya karɓi bakuncinsa. Ubangiji ya Allah, Allah ji kansa, Allah masa rahama. Allah sa in namu ya zo, Allah sa mu cika da imani, mu cika kalmar shahada, mu cika la ilaha illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ya Allah, Allah masa rahama, Allah ji kansa. Kuma sannan ya ku abokananmu masu ɗora abubuwa a ire-iren business ɗinmu irin YouTube, TikTok, Instagram. Gaskiya ta kamata duk lokacin da za mu posting mu kula, saboda irin haka. Ita mutuwa ba za a gaya ma lokacin da za a zo a karɓi ranka ba, sai ka ji kawai kwatsam ta zo ta ji da kai. Don jiya misalin wannan lokacin yana rayu lafiyar shi lau, azumi ne ya rasu. Ta kamata mu sa abin da mu ɗorawa akan wannan business ɗin namu, saboda abubuwan sun yawa. In ka zo wurin posting, kada ka ɗora abin da jama'a za su gani su yi su ce Allah wadaranka, Allah ɗaya ma albarka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, saboda irin wannan ranar za ta zo gare mu. Ko da abun ka ɗora wanda bai yi ba, bayan ka mutu za a yi ta post ɗin shi irin makiyanka, ana nuna wa duniya, ana tsine ma. Kaga bai yi ba kyau, bai yi kyau ba. Alhamdulillah, gaskiya abin da nake jin daɗin sa, Kamal Aboki da ya wani post da abin da za a ce mai ashiya ba koko wanda an kai Allah wadar da shi. Gaskiya alhamdulillah, da ganin Kamal Aboki ya samu lahira, Ubangiji Allah ƙara kwantar da shi lafiya, saboda ya yi al'umma sosai. Umar Wanka, ka ce wani abu akai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kan babu abin da zan ce illa kuma bawan Allah nan fatan alheri, kuma Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya. Abin da yake sa ni farin ciki a kowane lokaci na sa ya mutu bawan Allah nan, ina takaicinta, ba wai ba a takaicinta ba. Abin da nake jin daɗi, ni ban ga an yi post ɗinsa na banza ba, wanne yana yin abubuwa wanda ba su dace ba akan online. Ni na ji daɗin hakan kuma ina farin ciki da hakan. Ban tun da nake bibiya ayyukan mutane kuwa, post ɗin da yake yi ban taɓa ganin an yi post na banza ba. Saboda haka nisa nake jin daɗin hakan. Kamal, ina ma fatan alkhairi. Allah ya kyautata ƙarshen ka. Allah ka sa ka riga mu gidan gaskiya. Allah sa ka ne mafi alkhairi a gare ka. Saboda haka mata, maza, mu rage post na banza a kowane lokaci. Kun ga dai bawan Allah na tun da ai aka fara rasuwar ta jiya, ban ga an yi post nashi na banza ba wanda bai dace ba. Dan girman Allah mu rufa kan masu ita mutuwa riga ce, ba wai mun daina tsoron mutuwa ba, dole za mu ke tsoron mutuwa a kowane lokaci. Dan girman Allah, dan girman Allah, mu rufa junan mu asiri. Mata, maza, mu san irin post ɗin da za mu yi, sabi wallahi Allah mu ƙara, wallahi Allah ba mu kai jima ba. Post ɗin da muke, dan girman Allah bawa, dan girman Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku daina post ɗin da bai dace ba, dan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mata, ku kiyaye, ba mu san makoman ba gabaki ɗaya. Wurin kina yin abu abin da bai dace ba, kina gani ana miki follow, ana like ɗinki, ana share ɗinki, wannan duk abu ne ya zama to tarihi a gamar ko baki mutu yanzu ba, sai bi cewa akwai ɗanki kuma aure zai zo, akwai ɗa wanda zai zo a ce kalli mamanka abin da ta yi baya. Wannan yaron ba zai ji daɗi ba akan abubuwan da ya cike, ko ba haka ba ne ba? Kuma shi ma zai zo ya ɗore akan dalilin banza, mama na ta yi, to ni ma bari in yi, ko kuma abba na yayi, ni ma bari in yi. Dan girman Allah, dan girman manzon Allah, mu san me muke yi. Dan Allah, dan Annabi, mu san irin post ɗin da zamu yi. A kullum ina nuna cewa ina nuna jin daɗin da nake har yanzu a bibiyar ayyukan da ake, ban ga post na da banza ko abin da bai dace ba da yi abin da bai dace ba aka ɗora, har yanzu ban gani ba. A gurin da za ka ga yana zikiri, a gurin da za ka ga yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dai gashi nan guri da dama sisa nake jin daɗi. Dan girman Allah mata, ku san irin post da za ku ɗa namiji, ka san irin post ɗin da za ka yi. In yau, in yanzu kai ne, da an jima ba kai ba ne. In yanzu ke ce, da an jima ba ke bace. To in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan abu ne aka yi kuma an ja mana kunne. Saboda haka mu kiyaye, mu san me muke a kowane lokaci. Kamal, Allah sa ka huta, Allah sa ka riga mu gidan gaskiya, ka huta lafiya, bye bye. Saboda haka masoya, dan girman Allah, kuma mata, ina ga muku wannan ba ku daɗi ba, Allah ya ba ku haƙuri. Ɗan namiji ma ina ga ma abin da Magana da fitarin da ba, dan girman Allah ka yi haƙuri, ko ta lafiya.